Tarikh kamar yadda aka saba, gashi da iko Allah za mu ɗora inda muka aji, wanda yau shine darasi na 16, kuma za mu tashi kan Fatahu Baitul Maqdis. Fatahu Baitul Maqdis. Fathu Baitul Maqdis. Za mu shiga wannan darasi ko za mu shiga wannan gaba sai lokaci yayi. To kan wannan dai gaba za mu tashi. Na'am. Mala ya ce kharaja Abu Ubaida bi jaysh islam. Abu Ubaida ya fita da runduna ta musulunci, ma'ana ya fita da sojawansa zuwa ƙasar Sham. Fahasara Baitul Maqdis, sai sun ka zagaye Baitul Maqdis, zuwa suke da wuya sun ka zagaye wannan garin. Wa dayyaqa alaihim, sun ka tsananta akan wannan Yahudu da Kiristan da ke wannan yanki, hatta ajabu ila sulhi, sai da sun ka karɓa zuwa ga yin sulhu, sun ka ce a ba su dama na yi sulhu, kenan ba su iyakan musulmi. Allahu akbar. Amma sun ce bi shardi ay yaqdama ilaihim Umar ibn al-Khattabi. Sun ce amma da sharadi ay yaqdama ilaihim, dole sai ya zo zuwa gare su Amirul Mu'minina Umar ibn al-Khattabi, sai Umar ya zo da kanshi, kenan tattauna ya sulhu. To wannan abin suka nema, sai wannan ko Abu Ubaida jagoran yaƙi ya karɓa musu wannan, ya ce ba matsala, saboda shi lamari na musulmi kullun suna bai karantarwa ne ta Allah, abinda nassa alqur'ani da sunna annabi ya karantar. Allah ya ce wa sulhu khairun, yin sulhu alkhairi ne, shi yasa sun karɓa musu akan wannan. Walamma wasala Umar Sham, lokacin da Umar ya zo ƙasar Sham, talaqahu Abu Ubaida, sai Abu Ubaida ya haɗu da shi, tunda shine jagora. Abu Ubaida sun ka haɗu su da Umar, wa ru'sa'ul umara'i, da kuma jagorori na shugabanni yaƙi, tunda wannan lokaci an tura ayari daban-daban, kamar yadda mun gani karatu baya, an tura komandodi daban-daban, kowane komanda tare da tawagarsa ta sojawa. Tumala ya ce Abu Ubaida sun haɗu da Umar da kuma shugabanni na mayaka. Yace ka Khalid ibn al-Walid, kama Khalid dan Walid, wa Yazid bin Abi Sufyan, da kuma Yazid dan Abi Sufyan. Fatarajjala Abu Ubaidata, Abu Ubaida yana sama abin hawansa, da ga Sayyidina Umar sai ya sabko akan abin hawa ne. Umar shi ma da ga Abu Ubaida ya sabka saboda tawalu'u, shi ma Umar wata rajjala, shi ma Umar ya sabka yota ya ƙasa. Don aje abin hawa an to za a an binna an to da ƙasa. Allahu akbar. Fa ashara Abu Ubaida li yuqabbila yada Umar. Abu Ubaida sai ya tahi zuwa ga ya karɓo hannun Sayyidina Umar ya sumbalce shi saboda girmamawa. Fahamma Umar, shi ma Umar sai himmantu bi taqabili rijil Abi Ubaida. Shi ko sai himmantu zuwa ya sumbalci ƙafa ta Abu Ubaida. Eh, ya nuna mai kenan ƙarshen tawadu kenan. Tunda kai hannu ka so sumbalta, ni ƙafa zan sumbalta. Kaga dole Abu Ubaida kenan ya tare. Allahu akbar. Da Abu Ubaida ya ga abin da Umar yake himmantuwa na aikata, fa kaffa Abu Ubaidata, sai Abu Ubaida ya riƙe Umar. A kar ka yi haka. Fa kaffa Umar, shi ma Umar ya riƙe hannu Abu Ubaida kenan, ni ma kar ka yi. Kaga tawali'u ko? Kowane yana nuna dan uwan shi ya hishi.
Tare da cewa kaga dai daraja su ba ɗaya bace. Umar shine shugaba kuma shine khalifa na biyu. Matsayinsu da Abu Ubaida ba ɗaya ba ne, tare da cewa duka ƴan aljanna ne, ai musu albishir da aljanna tun suna raye. Amma dai Umar matsayinsa ya hai Abu Ubaida. Sun masara sai Umar ya Maqdis, har sai da ya sulhu da su kiristocin da ke nan Baitul Maqdis, tunda sun nemi a yi sulhu. Washtarata alaihim, sai Umar ya shar'anta akan su na cewa ijla'ar rumi ila salatin warul mihrab kenan. Na'am. Wa salla bil muslimina, kuma ya salla ga musulmi fihi cikin wannan masallaci. Wace sallah? Salatal gadati, sallar subahin, min algadi, amma daga gobe, ba yau ba kenan da ya zaka, ga gobe sai sallace sai ba sallar subahin. Fa qara'a fi ula, raka'a ta farko sai karanta a cikin ta surata Sad, ya karanta surata Sad. Wa sajada fiha, yayi sujada a cikin wannan sura da ya karanta. Wal muslimuna ma'ahu, da musulmi tare da shi duk sun kai sujada, tunda cikin sura akwai wurin sujada. Wa fi saniya, a cikin raka'a ta biyu, bi surati Bani Isra'il, sai karanta suratul Isra'i, ita suratu Bani Isra'il. Summa jaa ila saharati, sai zo zuwa ga wani duci. Akwai wani dutse nan kusan masallacin. Wastadalla ala makaniha min Ka'ab al-Ahbar. Ai mai nunni ga wannan wuri inda dutse yake, ya shi labarin wannan wurin ga Ka'ab al-Ahbar, shi ya bashi labarin wannan wurin. Wa ashara alaihi Ka'ab, sai Ka'ab yayi ishara ga Umar na cewa ay yaj'al al-masjida, ya sayya masallaci min wara'ihi, bayan wannan duci. Tunda misali a ce ga duci ga masallaci, ana iya a sa masallaci gaban duci ko a saya shi bayan duci. Ya ne za a saya masallaci gaban duci idan an ka alƙibla ta dibi ba inda duci yake ba? Ya za a saya duci gaban masallaci idan an kai alƙibla gaban duci? Mun fahimta. To shine sai ma Umar ishara na cewa ya saya duci gaban masallaci. Faqala Umar, sai Umar ya ce mai, dahaital yahudiyya, ayin kace ai haka kai koyi da Yahudi kenan, su dutsen gaba ne yake, shine alƙibla. Summa ja'ala al-masjida, sai Umar ya sanya masallaci fi ibiliyi Baitul Maqdis, sai sanya masallaci kusan alƙibla biyu ta Baitul Maqdis. A wani masallaci ne Umar ya sanya tsakanin alƙibla biyu ta Baitul Maqdis? Tunda misali an tarar da masallaci, misali na zai an tarar, misali an tarar da masallaci yana dibin alƙibla ta Kirista, yanzu a juyar da masallaci ya zan alƙibla ta musulmi. Kake ne yanzu masallacin kamar ya zan da alƙibla biyu. To shi masallacin da za mu ga yanzu za a ɗauki nauyin a gyara shi. To shi ne malace sai Umar ya sanya masallacin kusan alƙibla biyu ta Baitul Maqdis. Ga wannan alƙibla, ga wannan, kenan masallaci ya zan kamar tsakiyar wannan Baitul Maqdis. Ba masallacin Baitul Maqdis ba, wani masallaci ne guda. Za mu ga sunan shi. Wa huwa umuriyul yawm. Shi wannan masallaci shine ake kira Umuriyu wannan lokaci. Kenan wanda sun zo can sun ga wannan wurin, suna ga wannan wurin, ko kawai zan mutum ya tura tambaya ana gwada mai wannan. Summa naqala turab, sai Umar ya ɗauko ƙasa anis sakharati, daga wannan duci, saboda shi dutsen za mu ga irin ta'annutin da an kai an kame sai kamar birbizo wannan wuri. To sai Umar ya fara ɗauko ƙasa da kansa fi tarafi ridaihi, ɓangaren mayafinsa ya fara ɗibo ƙasa da kanshi Umar. Wa qaba'ihi, wasu ma da rigarsa yake kokwaso ƙasa domin a tsaftace wurin ibada ga Allah.
Wa naqala al-muslimuna ma'ahu, musulmi ma tare da shi su ma sun ta ɗauko ƙasa, sun ta ɗibo ƙasa fi zalika, a cikin wannan wurin. Wa sakhara ahlal Urdun, su ma mutanen Urdun Umar ya sanya su su ci gaba da wannan aiki fi naqali baqiyatiha, wajen ɗauko ƙasa wadda ta yi raguwa. Umar ya ce ku ta kwaso kuma. War Rum, su mutanen Rumawa, ja'alu sakhara, su sun sanya dutsen nan inda nan ne alƙibla take, sun ka sanya shi mazbala, ya za wurin shara, jeji nan da suke zube shara, saboda ƙiyayyarsu da Kirista. Li'annaha, saboda qiblatul Yahudi, su Kirista su ne sun kame da wurin ya zan birbizo. Mun fahimta ko? Saboda ƙiyayyarsu da Yahudu, shi kamar kenan shi inda dutsen yake kamar nan na alƙibla ta Yahudu. To saboda su Kirista ƙiyayyarsu da Yahudu, saboda ƙiyayyarsu da Yahudu, sai sun ka sanya alƙibla, sun ka sanya wurin nan da sun san alƙibla ce ta Yahudu, sai sun ka sanya shi ya zan birbizo. Ya to da shara ce ake zubawa, tunda alƙiblar maƙiyansu ce Yahudu kenan. Mun fahimta ko? To yan shine tunda an ci galaba a kansu, wuri ya zanna musulmi kenan, za a gyara ta kowane ɓangare, a gyara sharan ma duka, za a kurkwashe ta da nan duka. Da shi mala ya ce li'annaha qiblatul Yahudi, saboda wurin alƙibla ce ta Yahudu, shi yasa Kirista suke zuba shara nan. Hatta innal mar'ata, har ya kasance mace fa tana cikin gidanta, kanat tursilu khirqata haidha, sai ta turo kyalle na haidarta bayan ta ƙara al'ada. Ai abin ya zan kazamta ya suwa kamata aiko, sai ta turo wannan kyallen na haidarta ta min dakhil hauzi, daga wajen cikin gidan, daga gidan da take, sai ta turo ta ce ku ta so litulqa fi sakhari, domin a yadda shi na wurin dutse. Duka wukiyayya ce. Mal ya ce wa zalika, wannan mukafa'atan lima kanat yahudu, su Kiristar sun kai haka, sun ka mayar da alƙibla Yahudu ta zanjeji, to su ma ramuwa ce, an taɓa yi musu haka. Mun fahimta ko? Shine mala ya ce mukafa'atan, ma'ana su yi rama ne, su yi ramuwa ne nami lima kanat yahudu, na abin da Yahudu ta kasance amalat bihi, na abin da ta aikata bihil qumama, na abin da ta aikata ga qumama, wanda ake kira qumama kamar wuri ne wanda za mu gani dai gashi. Wahiyal makanu, shine wuri allazi wanda kanat yahudu, Yahuda sun kasance salabu fihi almatlub, sun karata wannan wanda suke nema su aza Annabi Isa ne, allazi kanu yazunnuna, wanda suke zata annahu Isa, cewa shi Annabi Isa ne alayhi salam. Ai mun taɓa bayani ko cikin tafsiri, sun to suna neman Annabi Isa, sai Allah ya sayya siffa Annabi Isa ga wani. In mun ɗauka ɓangaren samari wancan wanda Annabi Isa ce su haɗu aljanna, ko munafikin da an ka biya shi dai ya zaka ya nuna ma Yahudu inda Annabi Isa yake. To wannan munafiki yana shiga cikin masallacin Baitul Maqdis dai ya dibo musu akwai Annabi Isa. To bai ga Annabi Isa, sai ta ko ta hinetir waje ya ce musu babu Isa nan, sai Allah ya sanya mai kamar Annabi Isa, da sun ka kama sun kashe shi. To wurin nan da sun ka kashe shi, kaga shi ga Yahudu, abin nan ga Kirista, wuri ne wanda suke gani wuri mai albarka, dan sun doka kamar Annabi Isa an kashe wannan wuri, sai suna ganin nan wannan wuri mai albarka ne, wurin da ya kamata alƙibar su ce su riƙe shi wurin ibada. To sai Yahudu sun kamar yadda wurin ne wurin shara, kabarin nan inda aka binne wannan mutum, sai sun kamar da shi nan ne jejin su. Shi yasa nan Kirista su sun karama don shi wannan duci yawa ramuwar gayya yawa. To shine malai ce wa zalika, wannan mukafa'atan, kamar su yi abin nan, su yi ramuwa ne lima kanat al-yahud, na abin da Yahud ta kasance amilat bihi, ta aikata ga ina alqumama, wurin da ake kira alqumama. Shine ya ce wa hiya makanu, shine wuri allazi kanat al-yahud, yahud sun kasance salabu fihi al-maqlubu, sun karata yawan na al-maqlub wanda suke nema, allazi Kanu yazunnuna annahu Isa, wanda suke zaton shine Annabi Isa alayhi salam. Faja'alu, sai sun ka sayya, faja'alu, sai kasance yulquna, suna jefawa, ala qabrihi, akan kabarin shi, shi wannan mutum da sun kashe, suna jefa alqumama, azamta da shara da komi. Sai sun kame sai birbizu, sun kame sai jeji. Li ajali zalika, saboda wannan, summiya zalikal mawdi'i, an ka suna mu wannan wuri alqumama, kamar kenan wurin shara, saboda ginasar da ake zubawa. Wan tasaba hadha al-ismu, to su wannan sunan alqumama, wan tasaba hadha al-ismu, sai sun ka tiratar da wannan suna alal kanisati, akan kanisa. Wannan wuri ba an me sai birbizo ba, to sai Kirista sun kame sai nan ne kanisatinsu, nan ne gidansu na bauta. Kene sun ka gyara wurin, sun kame sai wurin bauta. Mun fahimta ko? Allati banaha an-nasara hunaka, allati banaha an-nasara, wanda Kirista sun kai gini hunaka, hunalika, na wannan wuri, sai sun kai me sai gidansu na ɗakin su na ibada. Eh, tunda Yahudu sun mayar da wurin wurin shara, sai sun gyara sun mai sai wurin ibada. To kun ga abin da ya faru kenan na fatahu Baitul Maqdis, wanda wurin yana da tarihi sosai. Zuwan Umar wannan wuri, tunda su yanzu abin nan Kirista sun ce su yadda za a yi sulhu, amma sai Amirul Mu'minin, sai Umar ya hito daga Madina ya zaka nan a yi sulhu. To Umar, akwai kissoshi da sun ga zo su Abu Ubaida suna son lokacin da Umar zai shiga, tunda shugaba ne na ƙasa, ba ma tayin shugaban ƙasa ba ne, shugaba ne na duniya gaba ɗaya na addini. Ya taho kenan, wace irin shiga kamata a ce yayi? Sai sun ka nemi Sayyidina Umar, ya kamata kenan shi irin shiga wannan wanda da an gare an san shugaba ne. Sai Umar ya ce musu, nahanu qaumun a'azzana Allahu bil Islam, mu mutane ne wanda Allah ya darajantar da mu saboda musulunci. Saboda musulunci ne Allah ya daga darajar mu, ya ɗaukaka mu saboda wannan addini ne na musulunci. Fa in ibtaghayna al-izzata, in mun ka nemi izza da ɗaukaka, bi ghairihi, da wani da ba musulunci ba, da wani abu wanda ba musulunci ba, azallana Allah, Allah zai kasa da mu. Mun fahimta ko? Kenan kullun shi musulmi idan yana so ya izza ta kullun ta tabbata, kullun ya tabbata da shi musulmi ne. Duk an rana ka haɗu da su, duk wanda ka haɗu da su, kar ka nuna wai musulunci ka ƙauyanci ne, iri yadda sarwa yanzu matasa suke yi. Idan mutum ya hita wata ƙasa, bai ma son shi hita ta musulunci wanda a ce wai musulmi ne, ya shi ɓoye shiga ta musulunci. To musuluncin nan shine izzan musulmi. Da inda mutum ya watsi da musulunci, to ya da izzar shi. To shine Umar ya ce mu mutane ne, nahnu qaumun a'azzana Allah bil Islam, fa in ibtaghayna al izzata bi ghairihi adallana Allah. Yace mu mutane wanda Allah ya girmama mu, ya darajanta mu saboda musuluncin nan. In mun ka ce mu nemi daraja da wani abu wanda ba musulunci ba, to Allah yana kaskanta mu. Kun gani? To sai fatahu Tustara wasus wa asarul Hurmuzan. Abinda za mu gani kenan kusan abubuwa guda uku. Fatahu Tustar, ku tsaya ku ji sahabbai irin gwagwarmar da sun kai. Kuna ji? Sai mu ga ashe mu addinin musulunci mun ɗauke shi arha malam. Eh, to na farko za mu ga fatahu Tustar, fatahin da an kai na Tustar, wasus da Sus wanda ake kira Sus, wa asarul Hurmuzan, da wani babban kahiri Hurmuzan, wani yaƙi mayaƙi, an ka kamo shi, an ka miƙa shi da hannun Sayyidina Umar. To kuma za mu ga wannan bawan Allah, Allah ya kaddare shi da shiga musulunci. To wannan ya faru ne shekara ta 17 daga hijira. Mala ya ce sababuha, sanadiyya ai wannan futuhat, anna Yazdarjid, wani kahiri ne, Yazdajirda, kaji sunan shi ma, Anna Yazda Jirda malikul Furs, sarki ne ko in ce shugaba ne na Furs. Kana ya kasance yuharridu ahlu Faris, yana zaburar da mutanen Faris alal arbi na cewa su yaƙi Larabu, yana zuga su, min uhaninku, ga ku da makamman yaƙi, ga ku da wannan yaƙi, ga ku da kaza, Larabun da ba su iya komi ba, ba su da ilimin yaƙi, ku tai ku yaƙe su, za ku ci nasara. Yana zaburar da su akan wannan, hatta naqadul uhud, sai da sun ka walwale alƙawulla. Su wannan mutanen Faris ai alƙawulla tattare da su, ba gashi yanzu mun gani ba, yaƙoƙi da yawa da an kai, ta yaƙi na Qadisiyya, karatun baya da mun kai, duk ai sulhu da su, ai abin nan sun nemi ai sulhu, abin nan su zan kahira amana, duk ai yarda da wannan. To yanzu saboda zuga su da wannan kahiri yake yi, duk alƙawalin da an tai da su sai sun saba. Shine mala ya ce hatta naqadul uhuda, sai da sun kawalwale alƙawalla allati bainahum, wanda a tsakanin su, ba'da al-qadisiyya, kaga bayan yaƙin Qadisiyya da an kai, wa ghairiha, da wani yaƙin Qadisiyya, min al-mu'ariki as-sagira, na yaƙoƙin da an kai ƙanana, min al-ma'ariki as-sagira, na yaƙoƙi ƙanana da an kai. To har yaƙoƙi ƙanana da an kai sun ta an ta yin alƙawali da su, duk sun kawalwale wannan alƙawalla lokaci guda. Wa ta'aqadu ala qital muslimina, sun ka ƙulla niyyar na cewa mi za su yaƙi musulmi, kenan sun shirya kawai yaƙan musulmi za su yi. Walamma balagal khabaru Umar ibn al-Khattabi, lokacin da labari ya zo ma Umar dan Khattabi, kaji kaji watki yanda ake, amara Sa'ad bin abin nan, Sa'ad bin Abi Waqqas, yayi umarni ga Sa'ad na Abi Waqqas. Allahu akbar. Kadiba Sa'ad bin Abi Waqqas, wanda annabi ya zo gani nai a cikin abin nan lokacin haji annabi da makwana, har yana nuna ma annabi gashi bai da lahiya, shina da dukiya, ya zai yi wasiya, yana ganin zai mutu a wannan lokaci. To dai gashi zamanin Umar babban komanda ne, mun gani tun zamanin Abubakar babban komanda ne, kuma zamanin Umar gashi, har zamanin Usman kuma shina cikin komandodi har yanzu bai mutu ba. Zamanin ma Ali haka bai mutu ba, sai zamanin Muawiya. Ka gani ashe ciwo baya kashewa ko? Kenan in kana likita kaga makwabtanka na ta mutuwa, kar ka ce ka taso ka tsere ke. Allahu akbar. To amara Sa'ad bin Abi Waqqas, yayi umarni ga Sa'ad da Abi Waqqas ayyaba ata jaishan, ya tura ƙungiyar abin rundunar yaƙi ilal Ahwaz, zuwa ga Ahwaz, bi iza'il Hurmuzan, nan kusan Hurmuzan kenan, inda Hurmuzan. Fa ba'asa Sa'ad an-Nu'man bin Muqarrin, sai abin nan Sa'ad bin Abi Waqqas ya tura jagoran yaƙi ya kasance shine Nu'man bin Muqarrin. Sa'ad bin shine ai mun ce shi Sa'ad shine shugaban, shine Umar ya sa komanda na shugaban yaƙi. To shi Sa'ad ya shine ya tura kuma dan wanda zai zama wakili jagora, mun fahimta. Eh, shine fa ba'as Sa'ad an-Nu'man bin Muqarrin. Falamma wasala an-Nu'man, lokacin da Nu'man ya zo ila Rama Humza, abin nan Hurmuz, zuwa ga Hurmuz, kharaja ilaihi al-Hurmuzan, sai Hurmuz ya hito. Wata qatala ma'ahu, yayyaki tare da shi Hurmuz, yayyaki Hurmuz. Fa huzima al-Hurmuzan, ko da an jawa Hurmuzan an karya shi, an karya shi. Wa farra, ko da an jima ya tsere ila Tustar, zuwa ga Tustar, ya bar wuri ne, ya bar ƙasar shi kenan, ya tafi Tustar. Wala hiqa bihil muslimuna, musulmi sun ka bi, sun ka haɗu da shi, hatta ha saruhu hunaka, sai da sun ka kewaye shi ta wannan wuri. Wa kasara alqatlu, yaƙi yayyawaita min alfariqain, daga ɓangarorin ga guda biyu, ɓangaren musulmi da kafirai. Hatta qala almuslimuna, da yaƙi ya kai inda ya kai, yaƙi ya kai inda ya kai, har sai da musulmi sun ka faɗa, Li Bara, sun ka faɗa ga Bara ɗan Azib. Kusan Bara ɗan Azib. To shi Bara bin Azib wa kana mujabud da'awa. Yana da cikin wanda iya addu'a kai tsaye Allah na karɓa. Ai mai wannan shaida annabi ya tabbatar da wannan. Da yayi addu'a kai tsaye Allah ya karɓa. To shi na cikin mayaka, shi a cikin kumandodi. To har sai da musulmi lokacin da yaki ya ritime, raki ya ga inda ya kai, ɗauki ya kai inda ya kai. To sai da musulmi sun ga cewa Bara ɗan Azib. Sun ce ya Bara'u, ya kai Bara'u, aqsim ala rabbika, kai rantsuwa zuwa ga Ubangijinka, la yahzimanna lana, na cewa dole wallahi ya ba mu cin nasara. Ba ma addu'a ba kenan. Kun san mutumin kirki shine annabi ya ce law aqsama ala Allah la abarrahu. Mutumin kirki ba wai sai ya addu'a ba, rantsuwa ce ma da shi. Ce wallahi Allah sai ya yi kaza. Kun ba dan Allah na tsoron shi ba, a'a, saboda matsayin shi da Allah. Ko rantsuwa ya Allah bai sai ya shi kafara. Shi yasa ka shirin ka ga mutum kana ganin kan ba bai ta kara karya ba, ba san matsayin shi ba ga Allah. Shine annabi ya ce rubba ash'as aghbara law aqsama ala Allah la abarrahu. So da ga mutum kamar kazami, kana ganin talaka ne, ya mutsatsan gashi gare, kura gare, kai gare kana ganin bai da matsayi, to ga Allah ba san matsayin shi ba. Annabi ya ce irin wannan iya rantsuwa ga Allah, Allah na bai sa shi kafara. To shine sun ka ce ma Bara da Azib, kai rantsuwa zuwa ga Ubangijinka na cewa zai ba mu cin nasara. Allahu akbar. Bara da Azib ko faqala ya ce Allahumma ihzimhum lana. Allah ka karya mana su. Allah ka karya mana su. Amma ni ko ɓangare na ban son kwana duniya. Yace was tashhidni, ni ko sai yi shahada. Kaji maza. Ba su son ma zaman duniya. Ni ko ka kaddara yin shahada ta cikin wannan yaƙi. La ilaha illallah. Wa kana al-bara'u, bara'u wannan, wa kana al-bara'u yawma izin. Wannan ini bara'u ya kasance qatala aksara min mi'ati abin rajulin. Ya kashe mutum ɗaiɗai fiye da mutum 100, kuma karkace cikin yaƙi. A'a, mubarazatan, mubaraza, fito na hito, in kana namiji hito. Haka ya ce sai da kashe fiye da mutum 100. Kaga ya roƙi shahada ne saboda addu'a zai mai karɓa ce, sai Allah ya karɓa mishi. Ba wai saboda ragance shi ba, ba dan saboda rashin iya yaƙi shi ba. A shi dai yana son shi shahada cikin wannan yaƙi. Fa hazama Allahu al-Hurmazan, sai Allah ya karyar da Hurmazan wa qaumahu da mutanansa. Eh? Ni dai na nake ba mai san baya. To. Na'am. Fa hazama Allahu al-Hurmazan, sai Allah ya karyar da Hurmazan wa qaumahu da mutanansa, hatta daqat alaihim biladuhum, har sai da ƙasar su ta zai musu da mai kunci, ƙasar su sai da ta yi kunci gare su. Wa talaba rajulun min al-furs, daga cikin abin nan shugabannin su can mayaka, daga cikin kumandodin su, sai da wani ɗaya daga cikin su ya nema al'amana na cewa a bashi aminci. Eh, shi dai kawai ya yi saranda. Eh, mun fahimta ko? Yace shi kawai ya yi saranda, ya kuma cikin musulmi, ya ce a bashi aminci. Min Abi Musa al-Ash'ari, Allahu akbar. Kai, wannan yaki akwai mazazai. Yace wa Abu Musa al-Ash'ari, ni ina son a bani aminci, ni dai na yi saranda. Shikenan ko fa atahu al-amana, sai ya bashi aminci, shikenan to ba mai tabin ka ku. To ashe haka da ya za alheri ga musulmi, saboda inda za a kutsa ba wanda ya san hayya, shi na san hayyar. Za mu gani kai wallahi sahabban nan malam ko sahabban nan da tabi aiko ko da addini ya zo inda ya kai, wallahi da jininsu ne, da goyon bayansu ne, inda baka tammaha a kutsa sun kutsa duka wanda wuri. Za mu gani. Fasara kaga ya dullul muslimina, sai ya kasance yanzu yana nuna wa musulmi ala makana akan wurare yadkhuluna minhu ila albiladi, na inda za su shiga su kai zuwa ƙasar da za su, suna gwada musulmi, yana gwada musulmi. Wa huwa madkhalul ma'i ilaiha, akwai wata ƙasa da an ga zo za a shigar ta, wallahi malam, inda za a shigar ta mashigar ruwa ne.
Kamar wata dubara ta sun kai dan da a gano kuma gari ne annan. Inda ruwa ke biyo cikin gebe, ashe in ka shiga gari ne annan. Hayya ce. Haja ko? Hayya ce annan. Eh, dubaru ba maza suna dubaru. Eh, shi na yaƙi daman ɗan yaudara ne. Eh, inda ba ta ma akwai mutum, ashe mutum na annan. Da gani. Na'am. To dai gwada musu wannan hayya, hayya ce wadda ruwa ne ke biyawa. Dole in kuna son ku shiga, za ku shiga mi? Tare da ruwan nan za ku shiga, cikin ruwa za ku shiga. Fanadabal umara'un nasa. Ko da an ga jama'a, shugabanni sun yi kira zuwa ga mutane ila zalika, zuwa shiga wannan wuri. Shugabanni sun ce to kun ji hayyan nan da za a shiga, inda ruwan nan suke shiga, nan ne hayya take. Don haka kowa ya shirya shiga za a yi ku. La ilaha illallah. Fantadaba jama'atun min abin nan shuja'an. Ko da an jama'a daga cikin shuja'an sun shiga da gaugawa, sun kutsa sun shiga. Fadakhalu, sun shiga ma'al ma'a, tare ruwa. Tare ruwa sun shiga malam. Eh, wa zalika, wannan ho shiga da sun ka fillal da dare ne ho. Da dare. Waja'u ila albawabina, suna shigowa tare da wannan sai sun ka kai da masu tsaron hayya, bawabina, ‘yan gadi. Da sun kai gare su, faqataluhum, sun ka kashe su. Wa fatahul abwaba, sun ka buɗe kofofi. Wa kabbara almuslimuna, musulmi sun ka fara kabbara, Allahu akbar, Allahu akbar. Ka san kabbara ita ke tare da hankalin mushriki, suna kabarbari. Fadakhalul bilad, sun shiga garin. Wa zalika qariban min waqtil fajri, wannan lokaci da sun shiga gab da kusan sallar subahin ne. Wan shagalu bil qitali, sun ka shagaltu da yi yaƙi. Ga lokacin sallah yayi, kuma ga yaƙi bai aje makamansa ba. Yaƙi ya mina da ake cewa ya harkace aiwa. Eh, hatta tala'at alaihim shams, sai da rana ta hito ma da suna yaƙi. Sai da rana ta hito suna yaƙi. Walam yusallu al-fajra, ba su sallar subahin ba. Qala Anas, Anas tare shi ne an kai wanda yaƙi, Anas dan Malik. Yace hadartu, na hallari inda munahadatil hinsi, lokacin shiga, lokacin kutsawa ga shiga wannan hinsi, Tustar, ga abin da ƙasar Tustar, Hisin Tustar. To lokacin da aka yi wannan shiga wannan Hisin Tustar, tare da ni an shiga inda ida'atul abin nan fajari, lokacin hasken subahi. Washtadda ishti'alul qitali, fitan yaƙi tarruru, ma'ana yaƙi kenan yami ya hargitse. Falam yaqdiru ala salati, babu ikon samu yin sallah. Yaƙi ya kai inda ya kai. Kun san yaƙi akwai lokacin da iya tsananta, ana ruwan huta, to hankali bai kawo na ayi sallah, dole sai yaƙi ya yi dama. Yawwa, aiwa, sai abu ya sayi. Wannan uzuri ne kaga makabul. Yace falam nusalli, ba mu yi sallah ba, illa ba'da irtifa'in nahari, sai da rana ta dago, shine yake nuyi. Fa sallainaha, mun ka sallace ta. Yace wa nahnu ma Abu Musa, Allahu akbar, muna tare Abu Musa al-Ash'ari. Fa futiha lana, Allah ba mu cin nasara, mun ka ci wannan gari da yaƙi. Wa qala Anas, Anas ya ce ma yasuruni, wallahi baya faranta min rai, bitilka salati, na waccan sallah da mun kai jinkirinta, baya faranta min rai a duniya wa ma fiha, na aban duniya da abin da ke cikin ta. Kadiba yaƙi ne sun kai shigartar da su, amma har yana ganin duniya da abin da ke cikin duniya ba shi ke faranta mai rai ba kamar sallah. Kaga sahabbai su ba duniya gaba gare su ba. Kenan yaƙi saboda ya zalla lura ne, har ya zan gashi ayi shi ya tsananta, sai daga baya an kai sallah. Kuma yaƙi shine zirwat sanamil islam, shine tsololuwa mai bayyana musulunci, amma ga suna ganin har da suna ɗan juyayin kansu. Amma yanzu da yawan mu ga wani sarɓi ne yake yi har lokacin sallar shi, saboda duniya ta shigaltar da shi. Wani sai da kaya ne yake yi, gani yake to kai kuma in ba a karɓi ki kuɗi na ba ina nutso sallah. Kaji wai Allah sai waƙa. Na'am. Wa farral Hurmuzan, kai Hurmuzan ya tsere.
Ya tsere ilal qal'ati, zuwa ga qal'a, wuri ne kenan, ismul makan. Fatabi'ahu, ka sun ka bi shi, jama'atun minal abin nan abtal, daga cikin abin nan kumandodi na musulmi sun ka bi shi, ba su bar shi ba. Fasar shi ko kar kuma tagoni yaƙi ne wa shi bai rate, kun san ba karate, kun san akwai irin waɗannan gwannai. Ko yanzu ana so a ɗauko mutum mahalbi, wani ma sai a ɗame mai ido, shi halba, shi juya, shi halba bindiga ta kowane ɓangare, in ya halba kuma shi ya shi sai ya samu. To shi ma irin su ne. Fasara shi ko ya kasance yarmi yana halbi bisihami da kibau, yana ta halbin su da kibiyoyi. Ina kar ku manta Barra ya roƙi mi, ya roƙi shahada. Da ya halba kibiya, fa asaba albara bin Malik, sai kibiyar ta samu Bara bin Malik. Allahu akbar. Bayan Bara bin Malik wa Majza'a bin Saurin, da Majza'a dan Sauri, shi ma nan Allah ya karɓi rayuwa ta duk manyan manyan sahabbai na. Faqata ko faqatalahuma, ya kashe su. Wa qala lahum Hurmuzan, to har ba su dakanta ba, sun ko biyo shi. To ku tsaya ku ji abin da ya faɗa gare su. Tun daga sun biyo shi, ko ba haka ba? Kuma yana ɗauke da kibau, yana ɗauke da abin nan kwari da baka, duk iya halwa sai abu ya kai. Sai ya ce musu, inna ma'i mi'ata sahamin, ya ce wallahi tare da ni akwai kibiya 100, tare da ni ya ce kibiya 100 akwai. Wa innahu la yataqaddamu ilayya ahadun minkum illa ramaituhu, kuma ku sani wallahi ba wani wanda zai tunkaro ni face na halbe shi, kibiya 100. Yace dan haka fama yamna'ukum fama yanfa'ukum asri, kun ga kamuna baya yi muku amfani, iza qataltum minkum mi'ata rajulin, bayan na kashe mutum 100 daga cikin ku, kamuna za ku yana da amfani? Yace bai da amfani. Da haka ya kamata a yi. Innahu to faqalu, ya sahabbai, kasan sahabbai suna saurarawa, inda kana sai ka bi shi da rigima, kashe mun kana so, rayuwarsa ai tana da muhimmanci. Faqalu, sun ce mai, fa ma za turidu, to me kake nuhi yanzu, me kake nuhi? Iya ce kawai ku taho, kaga ba tsayawa ta ya ku za su. Amma iya ce mu sulhu, to kuma sai su tsaya su ji shi. Kala ya ce musu, to aminuni, ina son ku bani aminci, hatta usallimakum yadi, har in miƙa muku hannuna. Kun gani ko? Ashe ana ba da ci ko ba ba da ci? Ba son mutum da kakkar. Eh, ya ce ku bani aminci, ina miƙa muku kaina. Eh, amma da sharadi. Ko? Yace fatazhabu bi ila Umar bin Khattabi. Ina son ku dai kar ku yanke min hukunci, har ku tai da ni wurin Umar bin Khattabi. In muka zo can, fa ya hakuma fiya bima sha'a. In muka zo can shi da kai ne sai shi mini hukunci da abin da ya so. Mun fahimta? Kenan ya ce ku tai da ni wurin Umar. Iya zo an zo can, shi Umar duk hukuncin da ya min dai duka shi da ya sani, ta rage tashi. Ka ko sahabbai fa ajabuhu ila zalika, sai sun karɓa mai zuwa ga wannan buƙatar tasa. Mu kalle su yashawa, ga sun kamo Hurmuzan sai wurin Umar, ko ba haka ba? Walamma wasalul madinata, lokacin da sun zo garin Madina, qasadu manzila Umar, sai sun zo gidan Umar. Da sun zo gidan Umar, falam yajiduhu, ba su iske shi ba. Wa akhbaruhum, sai an ka ba su labari annahu shi Umar fil masjidi. Kaji wurin zama, eh, Umar yana masallaci an ce musu. Falamma qasadul masjida, lokacin da sun ka nuhaci masallaci, wajaduhu, sai sun tarar da Umar na'iman, shina ta kwana. Allahu akbar, shugaban kasa ne hawa, kuma shi dai, babu masu gadi. Na'iman, yana kwana, fi nahiyatin minhu, can ɓangaren masallaci ya samu wani ɓangare can yana ta kwana. Faqala al-Hurmuzan, shi yanzu wanga babban kahiri, ai Tsare da shi ake, ko ba haka ba? Can kakin ka zo wuri ne ana tsare da shi. To shi yanzu abin mamaki, ga masallaci an zo. Faqala al-Hurmuzan, sai Hurmuzan ya ce, ko aina Umar? Ko ina Umar? Shi yana dibi ya iske wata fada ta musamman. Eh, ya zai iske wata fale. Ya ce aina Umar, ina Umar? Fa asharu ilaihi, saboda ladabi sai sun kai mai nunni sun ce ga can. Eh, amma wa khafadu aswatahum, sai sun kai ƙasa ƙasa da sautin su, dole sun tare da shi yana kwana, hatta la yuqizuhu, ta yanda ba za su tayar da shi ba, ba son su tayar da shi yana kwana, sun kai ƙasa ƙasa da sauti. Faƙala, sai Hurmuzana ya ce, aina hujjabuhu, ko ina hujjabu? Mun san hujjabu, ɗan shamaki. Yanzu in ka tafi biro, kai tsaye na gan shugaba, yauwa, sai kaga ɗan shamaki ko sai ya zo ya ce shugaba ga wannan can yana son ganin ka, shine hujjam. To ya ce ko Umar shine na kwanta can, wa aina hujjabuhu, ina hujjabuhu, kuma wa aina harasuhu, ko ina masu gadi? Babu gadi, babu mai gadi, kuma babu abin nan dan shamaki. Faqalu, sai sun ce mai laysa lahu hajibun, bai da dan shamaki. In ka zo direct ne kake ganin shi, ba iri yanda in ka zo biro ba zai kakin ka ga mayor ko profe sai ka ta ganin wane shiga ne ma wane shiga ne ma wane, ko ba haka ba? Eh, shi kai tsaye ne, shugaban kasa ne fa. Da Allah yanzu ka isa ka ta wajen cali kai tsaye ka gane wane kai? Ai ko shugaba wata ƙasa kake sai an bai mata kai, ko ba haka ba? Eh, na'am. Sun ka ce mai laysa lahu hajibun, bai da hajib nan shamaki, wala Harisu, kun bai da mai gadi. To wannan zancen da suke yi, fastaiqaza Umar min aswatihim, wannan sautin su da suka ta magungunan ga, sai Umar ya halka akan wannan sautin nasu. Umar yana halkawa, wastawa jalisan, sai daidaito zamne, yatta sai zamna da kyau. Faqila lahu, sai sun ka ce mai su wannan sahabban da tabi'ai sun ce mai haza Hurmuzani, ya amirul mu'minin, ga Hurmuzani mun kamo shi. Faqala Umar, sai Umar ya ce mai ma hujjatuka, ka tawalul alƙawalla, ka tai wani ba daidai ba, yanzu muna son mu saurami a hujja ka tanya haka. Kun ga musulmi ko ana ba mutum uzuri ko ba haka ba? Ba kai tsaye da mutum ya zaka ba kai tsaye a mai hukunci. Hatta tsuntsu, kun ga alhudu huɗu da Annabi Suleiman bai gane ba, sai da ya bi matakai daban-daban. Yace law azibannahu azaban shadidan aw la azbahannahu aw la ya'tiyanni bi sultanin mubin. Da gani sayyidina abin nan Annabi Suleiman da bai ga alhudu huɗu ba, lokacin aiki ne yayi, shine ke tsinkayo inda ruwa suke, sai a sa magina su gina, a ɗibo ruwa duk inda ake. Ga lokaci ya na buƙata aiki ne, aiki ne, lokaci ya kun babu shi. Sai ya ce to lalle law azibannahu azaban shadidan, sai na mai azaba mai tsanani, aw la azbahannahu, ko in sa a yanke shi tunda tsuntsu ne a ceye, aw la ya'tini bi sultanin mubin, ko ya zo min da hujja mabayyaniya. Yana ƙara wannan zance fa makasa gaira ba'idi, ƙara zancen shi ke da waya, sai ga alhudu kaga sai zo mai da dalilai, ya ce a haɗu bi malam tuhiddu bihi waji'tuka min saba'in bi naba'i yaqinin, aikin da wani tayi saboda kai ne na tayin shi, na zo maka da labari wanda yake mai ban mamaki. Kun ga dai ana son ko yaro yayi maka laihi, ka bincika ba gani, ka ce da ya zaka mare shi, ni za a yi ma shigantaka, ko ka shiga cikin gida ba ga mace ba ya iska, ni za a yi ma iskanci, ni wallahi tana zakkuwa ta yi gidansu, eh, ko tana zakkuwa ina mare ta. To ka sani tsoho ka ta zaka ta ja ta sai wani wuri ya kenan, eh, mare ta zagai ka gani. Na'am, shine Umar ya ce mai ma hujjatuka, menene hujjarka, wa ma uzuruka, menene uzurinka da zaka kawo kenan, fi naqdi al-ahada na walau, eh, fi naqdikal ahada, na walwal alƙawallanka da ka tayi, marratan ba'da marra, lokaci bayan lokaci, ka faɗa muna. Faqala al-Hurmuzan, sai Hurmuzan ya ce ma Umar, akhafu, ina jin tsoron an taqatula ni, ka kashe ni, qabla an ukhbiruka, tun gaba ne in baka labari. Ina tsoron dan labari yana da tsawo kenan, Ina tsoron kaki in baka labarin nan ka kashe ni. Duk makida ta, duk makirci na wani abin nan. Kala, sai Umar ya ce mai, la takhaf zalik, kar ka ji tsoron wannan. E bayani. Fa talaba al-Hurmuzan al-ma'a, sai ya ce to aka mai ruwa. Li yashriba, wannan duk hasu bata mutane lokaci ne. Yanzu aka mai ruwa, ce ruwa yake so. Fa utiya bil ma'i, an zo mai da ruwa. Fa akhadahu, ya riƙe ruwa. Wa ja'alat yadahu tar'adu, sai hannun shi ta kasance tana makarkata, shina makarkata. Wa qala, kuma sai ya ce, inni akhafu, ina jin tsoron an uqtala, a kashe ni, wa ana ashrabu, ina tsoron ina cikin shan ruwa a kashe ni. Awo, eh, duk bata lokaci na. Fa qala Umar, Umar ya ce mai, la ba'sa alayka, baka da laihi, ba a kashe ka, hatta tashrabu, sai ka ƙara shan ruwanka. Ana nan kuma fa alqalqaha da abin nan qadaha, sai ya rari da akushin ruwa, wal ma'u fi, kuma akwai ruwa cikin fa, walam yashrab, bai sha ba. Fa qala Umar, sai Umar ya ce mai, ahdiru lahu al ma'a, ku kamai ruwan nan, ku kamai su. Duk dai kawai da shi bata lokaci ne. Sai Umar ya ce masahabbai, nan Umar yanzu ya haɗa tsorata shi. Umar ya ce ku kamai ruwa, wala tajma'u alai, kar ku hada mai alqatalu wal adashu, kar ku hada mai abin nan kishirwa da kuma abin nan da kisa. To ga wani hukunci. Yanzu in za a yanke dan dabba ana bashi ruwa. To saboda mi? Ketan mi? Amma ga mahauci, hikima wace hikima a cikin haka? Abba komai ga tayi tai. To kun ga in dai dan dabba za a yanke shi, in ga abinci ne a bashi ci mana. Saboda shi gusar da wata musiba. Yiwa musiba ta, kishirwa musiba ta, ko ba haka ba? Kenan a bashi sha, a bashi ci. Amma ragunan laiha ce ba a ba su ci, ba a ba su sha. Sai ka ce za ka ta yaɗi ba shi ne, ba za ka ta yaɗi ba shi ne a cewa ka bar ci ba. Kai saboda da a aune jininka. To shi rago ba wa Allah kuma shi ce ya sha. To shine Umar ya ce kar ku haɗa mai, la tajma'u alaihi, kar ku haɗa gare shi alqatala wal atasha, ku haɗa mai abin nan kasa da kuma kishirwa. Eh, kisa da kishirwa kar ku haɗa mai su gaba ɗaya. Ah, farafada, haka ne ko? Farafada ay yashraba al-ma'a, sai ya kidai ya sha ruwa har yanzu ha. Fa qala lahu Umar, sai Umar ce mai to tunda kenan abu ya zan fitina ko, ya ce inni ka telo ka zan kashe ka. Fa qala Hurmuzan, sai Hurmuzan ya ce innaka ka mance ka Umar, innaka kai ne fa ammantani, ka amintar da ni hatta ashraba, har in sha ruwa ko. To kenan da fahimta ta ko ini bai sha ruwa ba shina da hujja. Yace kuma kaga walam ashrab ba'adu, har ban sha ba, kuma ka amintar da ni ka ce na sha ruwa, kenan ka bar ni. To fahimta daban-daban ce. Faqala Anas bin Malik, sai Anas dan Malik ya ce sadaqa ya amiral mu'minina, haka ne, gaskiya ne Umar, Umar kai mai alƙawari ya amiral mu'minina. Faqala Umar, sai Umar ya ce mai wai haka ya Anas, kai can ka ya Anas, kai ba san makidan mutane ba kenan. Eh, ba san makircin mutane ba kenan. Yace ana ni da kake gani Umar, ya ce yanzu ni aminu man qatala majza'a, yanzu in amintar da wanda ya kashe majza'a, eh, wa Barra, kuma ya kashe Barra bin Malik, in amintar da shi ni? Yace a ba ni ba dai. Summa aqbala Umar ila Hurmazan, sai Umar ya juyo zuwa ga Hurmazan, wa qala hu, ya ce mishi khada'atani, ka yaudare ni, ka yaudare ni. Yace wallahi ka sani, la akhdi'u illa an tuslima, yanzu daga yanzu ba za ka ƙara ha'inta ta ba, za ka ƙara yaudara ta ba, sai in musulunta ka yi. Kenan yaudara ta mi ta ƙare, kenan an zo ƙarshe, kashe ka ɗaya zane, in ga ko ban kashe ka ba sai in musulunta ka yi. Fa aslama, sai musulunta, eh, yan musulunta, eh, shine fa aslama al-Hurmuzan, sai Hurmuzan ya musulunta. Walamma qila lahu, lokacin da an ka faɗa gare shi kenan bayan ya musulunta, an ka ce mai lima lam tuslim min qablu, dan mi baka musulunta ba tun can da, kenan inda muka kamo ka, dan mi baka musulunta ba? Faqala, ya ce abin da sa ban musulunta ba, khashitu, ina jin tsoron ayyu qalu, a faɗa gare ni a ce aslama, ai ya ji tsoro ne, khawfan min as-sayfi, ya ji tsoron takobi shi sa ya musulunta. Yace abin da ji ma tsoro kenan. To an kai ƙarshen wannan gaba.
Ga wata gaba muna karanta ta? Minti 5 ne. Mu yi a gurguje. To mu yi a gurguje. Amur Ramada, shekara habdi. Ramada, shekara habdi. Kun san na ko nan akwai shekaru ko? Akwai shekarar jiga, akwai shekarar mitata? Kai, wani gaba san tarihi ba. Abin ga a ban sunanta tana wanda aka ci. A kai gore ba wa. Anza, akwai shekarar anza. Yace summiya bi amir Ramadi, an suna mu wannan shekara da shekara habdi, li'anna al-arda, saboda ƙasa iswaddat, ta yi baki, min qillatil ma'i, saboda rashin ruwa, hatta ada, sai da ta kasance launuha, kalatta, ka shabihan bir rimadi, kama habdi. Wastamarra hadha al-hal, haka hali ya doge, 9 ashhur, wajen wata 9. Fakataba Umar, sai Umar ya rubuta wasiƙa, ila Abi Musa, zuwa ga Abi Musa, bil Busra, yana can ƙasar Basra, wa ila Amru bin al-Asi, zuwa ga Amr shi ma dan Asi, ya kula, yana ce mai: ya gausahu li ummati Muhammadin. Wannan kawai magana da ya musu takaitatta, sun gano karatun. Mun fahimta? Ya gausahu li ummati Muhammadin, ma'ana shi kenan a nema ma al'umma annabi agiji, a zo a ce Allahumma agisna, Allahumma agisna. Mun fahimta? Wa kharaja an-nas, sai mutane ko sun ka hita da istisqa, zuwa ga ayi roƙon ruwa. Wa kharaja Umar, sai Umar ya hita, ma'ahul Abbas, tare da shi akwai Abbas, ammun Nabi sallallahu alaihi wasallam, wan baba annabi, amma kanan baba annabi, kamar yadda tarihi ya ba mu. Liyastasqiya linnas, domin Abbas ya nema mutane Allah ya shayar da su, ba wai shi ruwa ba, a ya roki Allah, Allah ya shayar da mutane. Fa qama al-Abbas, sai Abbas ko ya tahi tsaye, fa khataba, yayi khutuba, wa aujaza, ya dan takaita huduba. Mun fahimta ko? Wa salla, yayi sallah, summa jasa ala rukbatai, sai hadu akan goyya ne. Allahu akbar! Duk kaskantar da kai ga Ubangiji ne. Wa qala, ya ce: Allahumma iyyaka na'budu, Allah kai ne muke bauta, wa iyyaka nasta'inu, kai ne muke neman taimakonka. Allahumma ghfir lana, Allah gafarta muna, warhamna, Allah kai muna rahama, warda anna, Allah ka yarda da mu. Summa sarrafa, shikenan sai an ka juya an koma gida. Fama balagu almanazila, kowane bai kai gida ne ba, raji'ina, suna masu komowa, hatta khadu bil gudrani, har sai da sun ka koma laɓewa a cikin duwar watsu, saboda ruwan da ake ta yi, ruwa Allah ya saukar da ruwa. An Anas bin Malik radiyallahu anhu, daga Anas dan Malik, Allah ya ƙara mai yarda, ya ce anna Umar ibn al-Khattab, lalle Umar dan Khattab radiyallahu anhu, kana, ya kasance, idza qahadu, yayin da an kai rashin ruwa, an kai hori, istasqa bil Abbas, yana neman Allah shi musu ruwa, bil Abbas ammin ibn Abdul Muttalib, ga Abbas dan Abdul Muttalib, kanan baba annabi. Faqala, ga abin da Umar yake cewa: Allahumma, ya Allah, inna kunna, mun kasance, na tawassalu ilayka, muna tawassali da kai, bi nabiyyina, da annabinmu, fa tasqina, sai ka shayar da mu. Wa inna, yanzu na annabi Allah ka karɓi rayuwa tai, na tawassalu, muna tawassali, ilayka, zuwa gare ka, bi ammi nabiyyina, zuwa ga ammin annabinmu, fasqina, Allah ka shayar da mu. Qala Anas, ya ce: wa yusqauna, sai ku ashar da su. Ku fahimci hadisin nan na yan bid'a ke labewa su ce ana neman tawassuli, ana neman albarka. Dan Allah in tambayi kawunan mu, inda ana neman tawassuli da wani, a ce ya Allah dan albarkar wane, ya kamata su yi? Ba sai su ci gaba ba da roƙon albarka annabi? Yana mun fahimta, annabi da rayuwa ta da mutuwa ta duk ba mai albarka ba ne, ko ba haka ba? To amma dan mi yanzu da Allah ya karɓi rayuwar annabi sai suna sayya Abbas gaba? Ai sayya Abbas gaba da suke yi kamar al'ada ce, kamar yanzu ko yanzu ne wani ya zaka ziyara nan maktaba tawa, sai in ce wani ba mu sallah, roƙa mana Allah misali, ko saboda mi? Saboda girma ne da muke gani, ko ba haka ba? Muna kyautata mai zato, amma shine ke yin ruwa, sai ya shiga bana mun ka shi mi ya roƙa mana Allah. To kun ga inda ana tawassuli a ce dan darajar wane, ko bayan mutuwar annabi ba zuwa so ce ya Allah dan darajar annabi, saboda Allah. Amma sai sun kai amfani da wanda yake raye, abba shige gaba, shige gaba, roƙa mana Allah. Ai kaga roƙo Allah ne sun kai akan abin da annabi ya rayu akai, in an kai rasa ruwa akai a roƙi Allah, shi ne sun kai. Kenan baya kawo wata shubuha balle ku rikitar da mutane ku ce ana cewa dan albarkar darajar wani, dan darajar wani. A'a, wannan in kai haka faɗo. Allah sa mu gane. To insha Allah sai darasi na gaba. Abin da makaranta daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya gafarta muna, ya ɗebe cikin zuciyoyin bayinsa. Sai mu tashi darasi na 17 ko? To ba ya an tsaya dogon sharhi ba tunda malum mana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.